Za ji cewar gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya tabbatar da shirin gwamnatinsa na tallafa masu ƙaramin ƙarfi a lokacin azumin watan Ramadan. Daidai lokacin da gwamnan na Kano ya bayyana damuwarsa kan yadda hukumar Hisba ke gudanar da ayyukanta a jihar nan. Majalisar Wakilai ta buƙaci hukumar shi jarabawar JAMB ta tsawaita wa'adin lokacin jisar jarabawar nan da makonni 2 masu zuwa. Rasha za ta sanya doka na fitar da man fetur na tsawon watanni 6 daga ranar Juma'an nan. Tare da fatan an yi cikin ƙoshin lafiya mai sauro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Abdulmumin Abubakar Tsanyawa ke kasancewa da ku a cikin labaran ƙasa na ƙetare a yau Alhamis 19 ga watan Shaban 1445 bayan hijira tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 29 ga watan biyu na shekara 2024 miladiya. Ga jerin labaran B da B. Yayin da rage 'yan kwanaki kaɗan a shiga azumin watan Ramadan insha Allah, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ce gwamnatinsa ta shirya tsaf domin ba da tallafi ga masu ƙaramin ƙarfi da ke jihar nan a lokacin watan azumin Ramadan da ke karatowa. Gwamnan ya bayyana hakan ne yau 'yan ganawarsa da malaman addini a ofishinsa, da yake bayanin yadda aka samu su jami'an gwamnati da laifin ɓoye kayan tallafi da aka samu domin raba masu ƙaramin ƙarfi a jihar Kano. Gwamnan ya ji da aniyar gwamnatin sa tabbatar da ganin tsarin tallafin ya isa ga talakawa. Ya kuma yi kira ga malaman addini da su daina saka siyasa cikin hudubobinsu da suke gabatarwa, a wakon haka sarƙa taimakawa yunƙurin gwamnati na wayar da kan al'umma kan yadda za a samu ingantacciyar zamantakewa. Ta wani ɓangaren kuma, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayyana damuwarsa kan yadda hukumar Hisba ke gudanar da ayyukanta ƙoƙarinta na kawo gyara tarbiyyar matasan jihar nan. Da yake jawabi an ganawarsa da malaman addini a yau a ofishinsa, gwamnan ya nuna rashin amincewarsa da irin matakai masu tsauri da jami'an Hisba ke amfani da su a lokacin yin kame. Haka zalika ya koka da yadda ake samun gurɓacewar tarbiyya tsakanin matasan jihar Kano. Gwamnan ya nemi haɗin kan shugabannin addinai na jihar Kano domin magance irin ta hanyar yin amfani da matakan da suka dace a lokacin yin kame. A wani ɓangaren kuma, gwamnatin Kano ta ba da umarnin dakatar da yin duk wani naɗin sarauta ko ɗaga likafar wani mai riƙe da sarautar gargajiya a ɗaukacin masarautun Kano biyar har sai abin da hali ya yi. Bayan hakan dai na ƙunshi ne cikin wata wasiƙa da aka tura wa ɗaukacin masarautun mai ɗauke da sa na babban sakataren ma'aikatar ƙananan hukumomi ta jihar Kano Ibrahim Kabara. Idan za a tunawa, gwamnatin Kano ta dakatar da masarautar Bichi daga naɗa Salisu Ado Bayero a matsayin hakimi a masarautar Kano. Masarautun Kano biyar sun hada da Kano, sai Gaya da Rano da Bichi da kuma Ƙaraye, inda wasiƙar ta alakanta ɗaukar matakin da wasu dalilai da suka kunno kai a halin yanzu. Hukumar kwashe shara da tsaftar muhalli ta jihar Kano ta soma feshin kashe sauro da sauran kwaruka domin tsaftace muhalli da kawar da kwaruka masu cutarwa a unguwar Badawa da ke cikin ƙaramar hukumar Nasarawa a nan birnin Kano. Shugaban hukumar Alhaji Ahmad Haruna Zago, wanda ya samu wakilcin daraktan mulki da ayyuka na hukumar Alhaji Yahaya Sani Abbas, ya ce an sa hukumar ta yi feshin domin kashe sauro da sauran kwari masu cutarwa a cikin birnin Kano, kamar yadda ya yi ƙarin haske.
Hakki ne na wannan ma'aikata ta feshin maganin sauro a duk lungu da saƙo na jihar Kano, ta tabbatar da cewa an yi rigakafin cututtuka da suke yaɗuwa sanadiyar ƙwarika manya da ƙanana. Ba feshi ne kaɗai zai kau da sauro ba, al'umma su dinga kula da kwatocinsu. 'Yan ledojin nan da wayar da datti da ake bari a ciki yana jawo sauro, yana sa sauro itare ya kyankyashe. Ko ka yi feshin in ka dawo ka zuba shara a ciki zai zama na cewa kamar ba a yi ba. Amma mutane sun ba da haɗin kai zai zama na cewa maimakon a dinga yawan yawon zuwa asibiti, ɗan kuɗin maganin nan da za a tafi asibiti za a iya amfani da shi a gida.
Shi ma da yake jawabi a yan kaddamar da aikin feshin, mai unguwar Badawa Malam Isa Idris ya alkawarin samun goyon bayan mazauna yankin ga jami'an hukumar domin yin aikin su cikin kwanciyar hankali da lumana.
Wannan hukuma gaskiya lokaci zuwa lokaci tana zuwa ta mana wannan feshi na magani da safe da daddare, kuma zuwa yi mana na hayaki. Ina jan hankalin kaina da sauran al'ummar Badawa cewa mu yi ƙoƙari mu maganin abin da zai jawo sauran kafin a yi maganin shi sauran. In muka yi haka za a sami sauƙin abubuwa ƙwarai da gaske.
Tunan gaba kaɗan za a jadda wani mutum ya ƙi karɓar matsayin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bashi a bankin Najeriya. Sai dai kafin nan shugaban ƙasar Bola Tinubu ya sake da aniyar gwamnatinsa na kakkaɓe matsalar cin hanci da ɗorawa da managartan manufofin samar da ci gaban ƙasa.
Da yake jawabi a birnin Eko yayin ƙaddamar da sabon sufurin jirgin ƙasa na zamani, shugaban ƙasar ya sake nanata yunƙurin gwamnatin na aiwatar da ayyukan da za su inganta rayuwar 'yan Najeriya domin amfanin gaba. Haka zalika, shugaban ƙasar ya alƙawarin yaƙi da matsalar cin hanci a ɓangaren sufurin jirage da sauran ɓangarori wanda a baya suka zama babban tarnaƙin samar da kayan more rayuwa da ake buƙata a Najeriya. Shugaba Tinubu ya ce inganta sufurin jiragen sama daidai da ci gaban zamani na daga cikin manufofin da ya sanya gaba domin samar da ci gaban da ake buƙata. Ya ko ba tabbacin cewar ƙasar nan za ta fice daga cikin ƙangin tattalin arziki da ake ciki nan da ɗan wani lokaci mai zuwa. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya Allah wadai da zanga-zangar kwanan nan da ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta yi, inda a gargaɗe su da cewar ba su kaɗai ba ne muryar Najeriya. Yayin wannan batu ne ya kaddamar da layin dogo na Red Line da ya haɗa da yankin Aba da zuwa Oyingbo da ke can jihar Lagos. Ƙungiyar ƙwadago na Talata dai ta zanga-zanga kan matsin rayuwa da ake fama da shi a Najeriya, ta da ƙin amincewar gwamnatin tarayya ta aiwatar da jini da suka cimmawa da ƙungiyoyin. Amma shugaba ƙasa Tinubu ya yi kakkausar suka kan ƙungiyar ta ƙwadago a cikin jawabinsa, inda ya ce ya kamata ƙungiyar ta gane cewar duk da 'yanci take da shi, ba za ta iya yaƙi da gwamnatin da watanni 9 kawai ta hau kan mulki ba. Yayin da cewar ana yaƙi da cin hanci ko gwamnati ba za ta huta ba sai ta kawo ƙarshen cin hanci da rashawa a Najeriya. Nan kuma shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bar jihar Lagos zuwa ziyarar aiki a can ƙasar Qatar. Ziyarar ta kwanaki 2 ce gayyata ce daga Sarki Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani, za ta ƙarfafa haɗin gwiwa da ke tsakanin ƙasashen biyu a wurare da dama kamar ɓangaren tsaro da musayar ɓangaren al'adu da ko bunƙasa arzikin ƙasa. Shugaba Tinubu zai kuma sanya ido a kan ƙulla yarjejeniyoyi da zai bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, ta da halartar manyan tarukan kasuwanci da zuba hannun jari da manyan jami'ai a ɓangaren gwamnati da ma zaman kansu na Najeriya da kuma ƙasar Qatar. Shugaban ƙasar ya samu rakiyar manyan jami'an gwamnati domin ƙulla waɗannan yarjejeniyoyi. Tsohon shugaban bankin FBN da aka fi sani da First Bank, Urum Eke, ya ƙi karɓar matsayin da aka bashi na zama ɗaya daga cikin mambobin gudanarwar babban bankin Najeriya CBN. Mr. Eke yana ɗaya daga cikin mutane biyar da shugaban ƙasa ya naɗa domin kasancewa a kan wannan matsayi. Sannan kuma kwamitin kula da harkokin bankuna na wasu dattawa ƙarƙashin Sanata Adetokunbo Abioro ya tantance su. Da yake ƙarin haske kan rashin bayanar Eke gaban kwamitin tantancewar a yau, Sanata Orji Uzor Kalu ya bayyana wa abokan aikinsa cewar wanda aka naɗa kan matsayin ya sanar da shi cewar ba zai karɓar matsayin a wannan lokaci ba, kasancewar zai dagula masa ayyukan da suke gabansa a halin yanzu. Ya ƙara da cewar a yanzu haka Mr. Eke ya kasance jami'in tuntuɓa na Bankin Duniya da sauran harkokin kasuwanci a wurare daban-daban, a saboda haka ne yasa ba zai karɓi wannan matsayi ba. A nan gaba kaɗan za a jadda majalisar wakilai ta buƙaci a riƙe wa ɗalibai gwaji na ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Sai dai kafin nan a can zauren majalisar ta wakilai ta buƙaci hukumar shirya jarabawar JAMB da ta ƙara wa'adin yin rajistar jarabawar UTME nan da makonni 2. Wannan buƙata dai ta biyo bayan ƙuduri mai mahimmanci mai taken alfanun tsawaita lokacin rajistar jarabawar UTME wanda ɗan majalisa Hassan Shinkafi a zaman majalisar na ya gabatar. Da yake gabatar da ƙudurin, Shinkafi ya bayyana cewar shirin rajistar wanda aka fara na 15 ga watan Janairun bana za a kammala shi ne ranar Litinin ɗin nan mai kamawa, inda ya ƙara da cewa sakamakon yanayin matsayin rayuwa da ake ciki a Najeriya, iyalai da dama ba za su iya wa yaransu rajistar a kan lokaci ba. Ya ce don har JAMB bata tsawaita wa'adin ba, ɗalibai da dama ba za su iya zana jarabawar ba, wanda haka na nufin za a samu tsaikwayen waɗanda za su iya rubuta wannan jarabawa a bana. Ta dai ɓangaren na lafiya, majalisar wakilai ta buƙaci ma'aikatu ko kuma ɓangaren ilimi kenan, majalisar wakilai ta buƙaci ma'aikatan lafiya da na ilimi da su haɗa hannu wajen wajabta ɗaliban makarantun sakandare da ke faɗin ƙasar nan yin gwajin a ta'ammali da ƙwayoyi. Hakan ya biyo bayan gabatar da wani ƙudiri da ɗan majalisa Moshood Oshun a zaman majalisar nau a Abuja kan buƙatar da ke akwai na wajabta ɗaliban makarantun sakandare a Najeriya yin gwajin ta'ammali da ƙwayoyi. Da yake gabatar da ƙudurin, Mr. Oshun ya ce shekaru na kaiwa lokacin munzuli su ne mafi muhimmanci a ci gaban ɗan adam da ɗaiɗaikun mutane, wanda irin wannan lokaci yake tasirantuwa da wasu abubuwa da suka shafi neman sanin abubuwa da su karɓa ziga daga wajen abokai da yanayin zamantakewa mara kyau a gidajensu da kuma buƙatar samun ƙarfin gwanar da ayyukansu na da kullum.
Ya ce wannan mataki zai samar masa da yanayi mai kyau tare da kuma da haɓaka gudunmuwar ɗalibai ta ɓangaren samar da ci gaban ƙasa. To za ku kuma sai batun murda martani kan amfani da rahoton da Oronsaye ya gabatar wa gwamnati shekara 12 ta gabata, inda majalisar wakilai ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya bincike na tsanaki a kan rahoton da sauran rahotannin da aka gabatar masa waɗanda ke da manufar farko da aikin gwamnati kafin yin aiki da rahoton. Da suke gabatar da wani ƙudurin gaggawa a gaban majalisar a yau, 'yan majalisa Kaman Kamaka da Olamide Osoba da kuma Gaza Befi sun bayyana cewa rahoton Oronsaye ya ba da shawarar sokewa da kuma haɗe wasu ma'aikatu zuwa mai tanda 20 maimakon 541 da ake da su a halin yanzu. A sakamakon amincewa da yin amfani da rahoton, majalisar wakilan ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya bincike na tsanaki a kan rahoton yayin da zai aiki da shi domin ya yi daidai da yanayin da ake ciki a halin yanzu a Najeriya. Gwamnan jihar Borno Babagana Zulum ya buƙaci gwamnatin tarayya da canza shawarar haɗe jami'ar soji da ke Biyu da makarantar tsaro da ke Kaduna kamar da rahoton Oronsaye ya buƙata. Wannan rahoton da ya kira da haɗe sabuwar jami'ar sojin da kuma makarantar ta horar da sojoji NDA kenan da ke Kaduna, wacce ta daɗe ana damawa da ita. Da yake zantawa da manema labarai yau a birnin Maiduguri, gwamna Zulum ya bayyana cewar duba da sanin da ake da shi na cewar babban burin ƙungiyar mayaƙan Boko Haram shine kawo ƙarshen karatun boko, mayar da jami'ar ta zama tsangaya a cikin makarantar ta NDA zai zama kamar an taimaka masu cimma burin nasu. Gwamnan ya roƙi shugaba Tinubu da ya watsi da wannan shawara sakamakon matsalar tsaro da ake fuskanta a yankin, wanda ya sa haka ilimi ya koma baya a tsawon shekaru da suka gabata. Nan kuma ma'aikata majalisar dokoki washin ƙungiyar ma'aikata ta majalisa kenan ta ƙasa sun yi kira da tsawaita shekarun ritaya da su zuwa shekara 65 ko shekara 40 suna aiki. Shekarar ritaya aikin gwamnati dai shekara 60 ne ko kuma adadin shekarun aiki tsawon shekara 35, ya danganta da duk wanda ya zo a farko. Rashin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar Sunday Sabi ya fitar a yau ta bayyana cewa ƙungiyar ta buƙaci majalisar dattawa ta sanya buƙatar ma'aikatan cikin doka, na mai cewa tsawaita ƙarin shekarun aiki ko shekarun ritaya na da matuƙar muhimmanci ne lokacin da ake fama da rashin ƙwarin ma'aikata a majalisa. Ƙudurin idan ya samu amincewa zai sa tsawaita shekarun aiki na sama da ma'aikata mai tan waɗanda za su ritaya shekarar 2024 da shekarar 2026, wanda kuma idan aka amince a kawo majalisar Sanatan Buwal zai zama mutum na farko da zai ci wannan gajiya. Ta ɓangaren tsaro kuwa, majalisar dattawa ta umarci hukumar kula da 'yan sanda ta ƙasa, ayyukan 'yan sanda ta ƙasa da kuma rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta ɗauki aƙalla jami'ai guda 10 daga kowace ƙaramar hukuma har 774 da ake da su a Najeriya. Wannan umarni a cewar majalisar zai zama wani ɓangare ne da za su dinga ɗaukar ma'aikatan su. Wannan matsaya an cin mata ne a yau bayan da Sanata Emmanuel Udende Memga akan buƙatar hukumar kula da 'yan sanda da kuma rundunar 'yan sanda ta ƙasa da su yi amfani da wannan tsarin wajen ɗaukar kuratun 'yan sanda rundunar 'yan sanda ta Najeriya. Majalisar ta kuma umarci kwamitocin kula da al'amuran 'yan sanda na dokoki da tabbatar an yi amfani da wannan umarni. Rundunar sojin Najeriya ta nasara halaka jimillar 'yan ta'adda 974 tare kuma da ceto mutane 466 da aka garkuwa da su a watan Fabrairun da muke ciki. Daraktan yaɗa labarai nan da Manjo Janar Edward Buba shine ya bayyana haka yau yayin ganawarsa da manema labarai a Abuja. A cewar sa, dakaran darasin kuma kama 'yan ta'adda 621 yayin da suka kwato makamai 1,573 da kuma alburusai 23,345. Janar Buba ya ƙara cewa dakarun da ke yankin kudu maso kudu sun kwato kuɗi sama da naira biliyan 8 daga hannun masu satar mai a cikin wannan wata da muke ban kwana da shi. Karfe 7 da mintuna 15 a Gezawa da Gabasawa da kuma Ungwagwa nan jihar Kano. 6 kenan da mintuna 15 agogon GMT da Ghana.